Kuɗi ka sauke masa alƙur'ani ya samu kuɗi su yawa ya je ya daɗa shan giya. Ka gani, ka mai da alƙur'ani abin neman kuɗi, amma ba ka taɓa tuna wani hukunci ka ce bari in duba me Allah yake a cikin alƙur'anin nan ba da hukuncin nan. Ga shi dan hukunci Allah ya alƙur'ani ka alƙur'anin ba dan a nemi kuɗi da shi ba. To yanzu ya zama abin neman kuɗi. Idan bala'i ya zo a ce ku sauke mana alƙur'ani mu samu sauƙi. In ana son wadata a ce sauke mana alƙur'ani. In mutum sarauta yake so ya zo ya ba kuɗi ya ce sauke mana alƙur'ani ya samu sarauta nan, in na samu kuma in ce arna ne abokaina. A daɗa rusa musulunci. Wannan shine musuluncin. Zikira alƙur'ani wa'azi ne, in za a wazanta a wa'azutu, in ba za a yi ba kuma kowa ya gani a ƙwaryarsa. Wa ma kunna zalimina, Allah ya ce mu ba zalimai ba ne, inji Allah, abin da kuka yi shi muke muku. Yanzu rashin daɗin nan na duniya da ka gani to mu muka nema, Allah kuma ya ce gashi nan. Kaga yanzu dai ba zaman lafiya na farko kenan. Duk duniyar nan ko ina ka samu inda ake yaki, inda ba a yaƙin ma ana shirin za a yi yaƙin. Ka gani ba inda lafiya take cikakkiya inda za ka tarar, daga ba inda koshi kuma yake, daga inda bana an yi fari ba ta an yi fari, duk garin da ka sani yanzu da wuya a shekara 5 ana yin koshi. Ruwa ya kasa, abinci ya lalace, aikin kenan da ake fama da shi. Allah ya ce wannan abu kuma ya ma kunna zalimina, ba zalimai ne mu ba, abin da kuka nema ne muka yi muku. Ta
وما تنزل به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون.
Domin shi Ubangiji yadda yake, abin da kuka aikata da irin wannan abin zai muku sakamako. To wa ma tanazzala bi shayatin, alqur'anin nan ba shaytan ne yake saukarwa da annabi ba, kamar zaton su da suke cewa wai bokaye ne suke gaya masa. A'a, alqur'ani ya fi ƙarfin bokanci. Wa ma yan baki lahu, bai ma kamata da shaytan a ce wa ma yan baki lahu wa ma ta ba su da iko, ba za su iya ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ma ba shaytan ba, annabi Muhammad da kansa aya ɗaya in ta sauka sai ya rikice da fita daga hankalinsa. Aya ɗaya tak in za ta sauko wa annabi, gumi a jikinsa sai ya riƙa zuba har ƙasa saboda daraja alqur'ani. Dalilin kenan aka sa manzo Allah mudassir, aka sa mar muzammil. Nana Aisha ita ce tace manzo Allah da can in za a kawo masa wahayi, ko da suna kwance da Aisha da manzo Allah, idan Jibrilu ya zo yana kwantan, Jibrilu zai to ya tsaya akan manzon Allah ya ce zai gaya masa karatun. Sai ta ji manzo Allah yana shure-shure, jikinsa na rawa, yana zabura. Malam sai gumi ya lulluɓe ta, sai ta kama ta rungume, hankalin sai bace. Dama da ya ji abin ya soma sai ya riƙa ya Aisha da sirni da sirni, ya Aisha lulluɓe ni, lulluɓe ni, saboda kare ga Jibrilu. Ka lulluɓe shi, gumi ya dinga zuba kamun wannan aya ta zauna a gurinsa, mala'ika Jibrilu ya fito. To har abin ya isha Aisha, abin da yake wahal da mijin nan nata. To wata ran tace da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to shin menene yake sa wani kake irin wannan zabura da irin wannan rikirkita da wahalar nan da kake sha? Yake Aisha, mala'ika ne Jibrilu Allah yake aiko shi da hukuncen hukuncen bayansa, yake kawo mun dan bayansa su ji na yanzu da kuma na bayan yanzu, shine yasa. Tace shi wani irin mala'ika ne? Yace mala'ika ne wanda shi amintacce ne a wajen Allah. Tace to ina so in gan shi. Yace a'a Aisha, ba za ki gan shi ba. Tace to yaya za a ya daina zuwa yana baka wuya haka? Ni abin da bana so, wuyar da yake baka ce bana so. Yace i akwai yadda za a yi. Wato idan kin ji na soma irin rawar jikin nan, gumi ya soma fito mu, to ki tashi ke kuma, in kin tashi nan ki kwance madaurin kanki, gashin ke fito waje, gashin kanki. Yayin nan da tace to in ne haka fa, ya ce sai ya tafi, ai mala'iku ba su son ganin tsaraici. Shi kenan malam, ana nan ana nan suna kwance da manzo Allah da Aisha, sai ta ji yana motsi yana rikirkita, sai ta maza ta tashi tana da maganar, sai ta kwance madaurin kanta ta biya kasa, sai ta ga manzo Allah kuma ya shiru, ya koma cikin hankalinsa. Sai ta ga ya tashi daga nan, ya ce ki jira ni. Da ya tashi sai ya je waje ɗaya ya tsaya, da ya tsaya sai mala'ika Jibrilun kuma ya tsaya tsakanin sama da ƙasa, ya gaya masa bakin aiken da aka aiko shi, sannan ya koma. Sai ta ce masa to me yasa bai tsaya ya gaya ma a nan ba? Yace duk mala'ika ba ya son ganin tsareki. Ta ce a to gashin kai tsareki ne? Yace ai duk mala'ika in ya ga gashin kan mace, idan gashin ya kai ƙwaya 1000 sai ya tsine mata sau 1000. Allah ya kiyaye mu. To yanzu aka ga matan yanzu tsinannun ai ba su da yawa, waɗanda ba tsinannun ba ko wacce dai ba tsinanniya ba yanzu ba ta da yawa, wacce za a ce ga ta ta kiyaye lulluɓe kanta ko da yaushe, to sai wance da wance. Ni yayin da aka ce mace ta kwance kanta, matan nan ko ta aure ce, auren sunna ba auren kwalla ba, domin auren kwalla daban, auren sunna daban. Kwarai kuwa, yanzu auren na kwalla ake yi, na sunnar kuma sai dai.
Kawo kwalla in baka yata, in baka da kwalla je ka zauna. Ba a faɗa da baka ba, amma an maka ɗaurin ɓoye ai. Ba a baka ba kai ma ka kawo. Ka gani? Auren sunna dai in dai shine mace in ta kwance kanta, wallahi duk mala'ikan da yake tsakanin sama da ƙasa da wanda yake ƙasa, dan mala'ikun sun fi ƙasa yawa ma. To duk gaba ɗaya su za su dinga wancan Allah ya tsine miki albarka, wancan Allah ya tsine miki albarka. Ba za su daina ba sai ta ɗaure kan. Allah shi kiyaye mu. To da haka ne aka gane mala'ika baya son ganin tsaraici. Saboda haka duk yayin da Aisha ta ga manzo Allah zai razana sai ta kwance kan. Da ta kwance dama shikenan mala'ika sai gudu. Har ma Allah yake to ka daina hawa kansa. In ka je ka tsaya tsakanin sama da ƙasa ka gaya masa aiki kawai. Daga nan bai ƙara hawa kan manzo Allah ba. In ya zo sai ya tsaya tsakanin sama da ƙasa ya dinga karanta Alƙur'ani. Manzo Allah da yana faɗa yana faɗa har ma Allah yake ka bari. In ya faɗa ka ƙyale shi, in ya tafi ni zan sauke ma sai kamar yadda karatu. Cikin shekara 23 manzo Allah ya haddace Alƙur'ani. Ba irin mu yanzu ba, yanzu mutum ya tashi nema Alƙur'ani ya shekara 10 sai ka ji yana kai mu so za mu samu dai. To ka ji mai abin ma shekara 23 yana bugawa. Sannan kuma an samu Alƙur'ani ba daina ake ba. Kar ka ce ai mu mun haddace Alƙur'ani kuma shikenan sai aljanna. Kamar yanzu haka muke ɗauka, wai da ka haddace Alƙur'ani kuma shikenan sai ka tafi aljanna. Haka za ka aljanna dan ka haddace Alƙur'ani kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake shekara 23 yana karatun Alƙur'ani sannan ya haddace. Bayan haka kuma aka ce da Nana Aisha, to wai manzo Allah ya ike ne yana irin al'adunsa da maganarsa da zamansa da kwanciyarsa da tafiyarsa da cin abincinsa da wani hali yake? Tace dukkan sa Alƙur'ani ne kawai. Ba zai taba buɗe baki ya faɗi magana ba sai wacce ta daidai da abin da Allah yake Alƙur'ani. Manzo Allah ba zai zauna ba sai irin zaman da Allah yake yayi Alƙur'ani. Ba zai tafiya ba sai irin wacce Allah yake yayi Alƙur'ani. Bai taɓa yin wani abu irin nasu ba sai na Alƙur'ani. Khuluquhul Qur'an. To mu ba yanzu wani in ba ta karaji ba ma ya manta shi ma da ci Alƙur'ani sai dai zai tilawa. Amma dan zai aikata wani abu ya ce bari in ji me Allah yake da Alƙur'anin nan, wallahi wani bai san ma haka ake ba. Shi dai ya da sai ya mutu ya shiga aljanna. Allah shi mu. To bayan kuma manzo Allah yana aiki da Alƙur'ani, duk abin da zai Alƙur'ani ne, duk shekarar duniya wata 12 sai ya yi sauka. Saukar ba shi zai rubuta ya karanta ba, baya rubutu manzo Allah. Ba ba zai a takarda ya karanta, manzo Allah bai taɓa ɗaukan takarda ya karanta ba. Duk shekara mala'ika Jibrilu sai ya biya masa Alƙur'ani daga Bakara har zuwa Nasi ya sauka. Baɗi ma sauka, baɗi waccan ma sauka. Domin wata ran an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sahabbai suna zaune sun kewaye shi, sai ga na Fatima ƴarsa da ta zo sai ta zauna, da ta zauna sai manzo Allah ya sunkuyar da kansa wajenta, sai ya mata wata magana wanda dukkan jama'a da suke gurin ba wanda ya ji abin da ya faɗa, magana a cikin sirri ya gaya mata. Da ya ɗauke bakinsa daga wajen kunnanta, a maimakon kamar ya zaɓe ta ya mata magana sirri, sai sahabbai sai ga na Fatima ta fashe da kuka, yadda manzo Allah sai kuka. Sai jama'ar musulmi suka yi mamaki, to ba wanda zai iya tambayar ta a gurin. Sai da ta tashi ta je gida sai bi almijinta ya tambaye ta, ya ce Fatima ta ce na'am, na ga manzo Allah ya sunkuyi da kai wajen kunnen ki yayi magana, amma a maimakon in muna ganin kamar ya zaɓe ki zaki muna sai kika kuka. Tace eh. Yace to menene ya ga miki kike kukan nan? Tace ba zan bayyana sirrin manzo Allah ba sai dai bayan ya bar duniya, in ya riga ni kaji abin da ya ga mu. Sai take faɗa sai bi Ali. Ana nan a kwana a tashi, a kwana a tashi, manzo Allah wafatin sa ya zo ya bar duniya. Ashe sai bi Ali bai manta ba. Sai sake tambayar ta. Sai ce mata ina sirrin da manzo Allah ya miki kike kuka ɗin nan, kin ce in ya bar duniya za ki ga. Tace abin da ya gaya min rannan ya sa ni kuka, ta ice min wato duk shekarar duniya mala'ika Jibril na zuwa ya biya masa Alqur'ani daga Bakara hannati a cikin wata 12, amma a bana a cikin shekara guda a cikin dukkan wata 6 ya sauke ma Alqur'ani. Sun karanta daga Bakara zuwa Nasi a wata 6, a wata 6 sun kuma sauka, wato a shekara ɗaya shekarar nan ta bana sauka biyu muka yi, saboda haka ina ganin ajali na ya zo ya faɗi maka. Kace abin da ya sirranta min kenan shine yasa ni kuka. To jama'a kun ji yadda ake karatu, ba wai in kai ka barbari ake tayi, Allah ya nufe mu dai. To me kace?
إنهم عن السمع لمعزولون.
Ai shaidanu ba su da ikon su kawo Alkur'ani, su ma korarsa ake dan kar su ji wa Alkur'ani daga sama ana aiko taurari masu kama da wuta suna ƙone iblisai.
ولا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين.
Kar ka riƙa bauta wani tare da Ubangiji Allah, ka riƙe shi wai kana cewa shi ma Allah ne.
Ka ce wani Allah ne, wani ma Allah ne, alloli biyu kenan. Ka ce wannan Allah in bai samu ba ya cece ni ba a lahira, wani ya cece ni. Garin wannan haukan har nasara suka mai da Allah uku, suka mai da Allah biyu. Ka gani? Ka ce Maryama Allah ce, Isa ma Allah ne. Suka ce a'a, Maryama Allah ce, Isa kuma dan Allah ne, Allah kuma Allah ne. Wai dai ko wani bai ceto ba a cikin su, wani ya cece su ai. Fatakuna min al-mu'azzabina, mutum in kai haka ka zama cikin waɗanda za a azabta. In fa'alta zalika, idan ka aikata wannan allazi da uka ilayhi, abin da suke kiran ka kai, kar kai irin wannan. Domin abin da yasa wannan aya ta sauka, wato kafiran Maka ne suka haɗa shawara da suka ga manzon Allah sun buga sun buga da neman su kashe shi ya gagara, sun buga sun buga ya daina addinin musulunci ya gagara, dan shi ɗaya ne musulmi duk duniyar gaba ɗaya. Duk duniyar nan gaba ɗaya manzon Allah shi kaɗai yake cewa la ilaha illallah. Ka gani? Wannan abu suka yi ƙoƙarin su kashe annabi ba ta hanyar da ba su kullo ba, Allah bai yarda ba. Yana nan yana nan har Allah ya nufa na Aisha, na Hadiza, ita ma ta imani. Dan ita ce farko a duk duniya, duk matan duniya ita ce farko wacce ta fara imani da annabi. Domin bayan sun yi aure ne ma da Nana Hadiza, wato aka bashi manzanci. Allahu akbar. An ce manzo Allah yana ɗan shekara 25 zamanin da ya auri Nana Hadiza, shekararsa 25 da haihuwa, ita kuma zamanin shekara ta 40 daidai da haihuwa ya aure ta. Yanzu idan mutum aka ce saurayi ne ya auri bazawara, idan mutane ba masu zuwa makaranta ba, ba masu yin karatu ba, ai sai ka gane matsayi gudu. To ka ji mai duniya gaba ɗaya da lahira gaba ɗaya bazawara ya fara aura. Duk shekarunta kuma wajen ninkin nasa ne har da ɗoriya a kai. Shekara ta 25, ita ko shekara ta 40. Kaga shekara 5 ta kasa da sai ta ninka sau biyu. Allahu akbar. To amma kaga kuma Allah da ya ji kanta saboda imaninta, duk ƴaƴan manzo Allah gaba ɗaya guda shida ita ta haife su. Na ɗaya ne ba nata ba, wanda ake ce masa Ibrahimul Mu'azzam, shine dan Mariyatul Qibtiyya. Shi kaɗai ne ba nata ba, amma dukkan ƴaƴan nan nata ne. Saboda imaninta a zamanin da in kai magana da manzo Allah a zamanin, wallahi in baka sa baran nan ka bar duniya. Saboda kinsa da ake a cikin Maka, amma ita tace ta ba da gaskiya da shi. Duk ƙasar Maka gaba ɗaya mata kuma ba mai dukiyarta, a maza ma babu. A zamanin da take tana son annabi din, tace aure za ta yi. Dalilin wannan auren kuwa, wato dalilin Allah ya mata gafara tun azal. Ita dai mata ce mai kuɗi, to kuɗin nan kuma ka san mace ce ta zaune take, akwai fatake wanda take shirya su je ƙasashen duniya a yi mata fatauci a raƙuma a kawo. To akwai shugaban fataucin nata, ranar shi wannan mai riƙon annabi amin nan nasa, ranar sai zo ice da ita, ina so marayan nan da aka bar mu, ni da yanzu ba da dukiyar da zan mar aure, shi kuma gashi ya iso aure, amma zan kawo shi ya riƙa tafiya da masu fatauci yaranki, ana yi wa an dawo ladan da kike ba dukkan yaranki, ki faɗa mana idan an zo sai a rubuta ki ajiye a wajenki. Da haka ana zuwa ana dawowa har ya tara kuɗin da suka yi sadaki ya aure. Bai ba da kuɗin da zan masa aure. Ya kira manzo Allah ya shawarce shi, ya ce ka yarda ka riƙa zuwa fatauci tare da yaran Hadiza, idan an tara dukiyar zan maka aure, ka gani ma ba da kuɗi. Yace a ya amu, wannan abu mai sauƙi, duk abin da kace in yi in dai bai saba shari'a ba zan yi. Yace to ka je. Ran nan malam sai manzo Allah aka tafi da shi, da aka je ɗin nan aka tafi fatauci, zamanin bazara ne kuma da Allah zai suma nuna mu'jiza manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inda duk suka je za su wuce malam ana gargin rana, sai Allah ya aiko tun daga fitarsu daga Maka, malam sai wani girgije ya zo ya yanka da daidai shatin kamar lema, duk inda annabi yake tafiya girgijen na biye da shi. Dan kan manzo Allah ya koni da ranar bazarar, duk inda suke tafiya har suka je kwana a tashi, a kwana a tashi, inda duk sai kwana gari ya girgijen sai ya bi manzo Allah. Kai ma an ka zo ka tsaya kusa da yake ka shiga inuwa. Ka gani? To har a nan ne da aka je a cikin tafiyar akwai wani bayahude wanda yake masanin a taura da kyau, yana zaune a gindin wata gabaruwa yana ibada. Sai ya gano, sai ya kira fataken yake ku zo. Da suka zo ɗin nan ya ce ku mutanen ina ne? Suka ce mun Qurayshawa ne daga Maka. Ina za ku? Suka ce fatauci. Yace to wannan wane ne wanda yake wanda girgijen can yake wa wannan inuwa? Suka ce wannan eh, sai ai maraya ne mai kama kaza, mai kama kaza. Yake waye ubansa? Yace sunan ubansa wani. Yace na san ai haka. Yace wannan duk duniyar nan gaba ɗaya Ubangiji ya halice ta saboda shi ne, da na riski zamaninsa da na yi imani da shi. Yace ku yi a hankali da kun ji kun ji kun ji irin darajar wannan mutum. To malam da aka je aka dawo daga fataucin, sai suka gaya wa Nana Hadiza irin mu'ujizozin da suka gani na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da abin da mutumin nan ya faɗa. Ribar da aka ciwo a tafiya tun da Allah ya halicce ta ba taɓa ganin tafiya mai riba kamar wannan ba.
Sai ta ce kai, tunda haka wannan yaro ike, ni ba zan ƙara bautar da shi ba, ya fi ƙarfi na, ya fi ƙarfin sa shi aiki. Ta ce amma da waliyinsa zai yarda da na aure shi. Aka je aka tambayi walin, ya ce a'a, ni ban yarda ba. Ya za a bar min yaro saurayi kamar wannan wanda duk ƙasar nan ba kyakkyawan yaro kamar sa, sannan ya rasa wanda zan masa aure sai bazawara? Ni ba zan auren masa bazawara ba. Ya dai ta ƙoƙarin tara kuɗi mu biya sadakin budurwa ya aura. Sai ce ta ce ita dai tana son sa. Sai nan sai shi amin na manzo Allah sai kirawo shi ya ce kaji kaji abin da matan nan tace. Yace a da za ka yarda, ni kam ni ma na yarda, ba zan ki ba, in dai ka yarda ya amu, in dai ka amince, wallahi ni dai na amince zan aure ta. Sai ce za a yi mana surutu a garin nan. Yace na ruwanka, tun da dai ni na yarda ba ruwanka. Shi ke nan ya ce to tun da ka yarda ni ma na yarda. Sai aka je aka ga Hadiza aka ce to saurayin nan dai ya yarda za ku yi aura. Sannan ita fa mushrika ce, tana bin addinin bautar gumaka. To shi kenan da aka zo aka gaya wa ƴan uwanta waliyanta wanda za su ɗaura auren, suka ce kai, wa zai soma yaron da yake gashi tun yana kankane tsakaninmu da shi ba shiri, kullum yana zagin mu, yana zagin allolinmu, shine za ta ce za ta yi aure? To ma ga inda za a ɗaura auren. Malam tashin hankali ya hargitse a Maka akan a ɗaura auren nan. Amma duk da haka malam sai da aka ɗaura auren. Da dai aka ɗaura auren aka gama, ta ce to duk abin da na mallaka a duniyar nan wanda na san da zamansa duk gaba ɗaya Muhammadu na baka shi fi sabilillah. Na zara hannu ba da iko da kwabo ɗaya a dukiyar ta ka yi abin da ka ga dama da shi. Addinin da kake faɗa ɗin nan kuma na la ilaha illallah, ka gwada min yadda ake shi zan yi. Manzo Allah ya sa sai kalmar shahada, ya gwada mata yadda ake sallah, suka zama musulmi su bi a duniya. Nana Hadiza, Allah ya ba mu albarkata. Suka ci gaba malam da zaman su. To ita ce take tarbiyyar manzo Allah har zamanin da ya je kogon nan ya zauna, malaika Jibril ya fara zuwa ya gaya masa kira ɗin nan. Ya zo ya dinga jijjiga annabi, ya ce sai ya yi karatu mala'ika. Shi annabi bai taɓa ganin haka ba, yana gana shi ma abin ya dame shi, ya da ga Hadiza ya ce kin ji kin ji kin ji yau abin da ya same ni a kogon Hira. Ina cikin ibada sai wani zo yake min sai na yi karatu, ni ku ga ban taɓa yin karatu ba. Nace ban iya ba, ya kama kafaɗa ta dinga jijjiga ni, ya kin ji kin ji abin da ya gaya mu. Kace a ai Ubangiji ba zai wulaƙanta ka ba yawa ne, tunda kai baka bar zumunta ba, kana tsoron Allah, kana kaza kana kaza, amma wannan abu bari mu je inda za mu ji labarin sa. Akwai wani mutum ana ce masa Waraqatu dan Nawfal. Shi balarabe ne Waraqatu, amma ya fita daga cikin irin ibadar Laraba da suke ta bauta gumaka, ya koma addinin Yahudanci. Ya san Attaura da kyau, amma balarabe ne. Sai ta tafi da annabi gurin wannan tsohon, ta ce ka ji abin da ɗan uwan nan naka ya gani, yana ibada, wani ya zo ya riƙe shi ya ce sai ya yi karatu, ya ce bai iya ba, ya matsa mai ya dinga jijjiga shi sai da ya karatun. Ka ji amma abin da ya karanta. Yace haka yake. Yace ai wannan da kika gani, wannan wanda ya zo ɗin nan mala'ika ne, shi ko wannan da ya gani shine annabin ƙarshen zamani wanda Allah yake zai cika kidayar annaba da shi. Wannan miji naki akwai al'amari ne ban tsoro tare da shi, za ki ji labari, za ki gani kuma wani da idan. Yace ya Muhammadu, ina ma zan riski zamanin da za a baka manzanci in taimake ka in imani da kai, ina ma san da za a kore ka daga garin nan ina nan taimake ka. Manzo Allah da ya faɗa haka sai manzo Allah ya tsorata, ya ce a wa mukhrajiya, ya ce yanzu a garin nan za a kore ni? Yace ba shakka sai an kore ka daga garin nan. In ji Waraqatu dan Nawfal. Malam zan takaita wannan dan tarihi ne. To ƙarshen ta dai sai da aka kore annabi daga garin saboda bayyana addinin musulunci. Saboda haka yanzu in kace kana son gaskiya sai ka ɗau haƙuri. To me kace?
وأنذر عشيرتك الأقربين.
Wato in za ka yi wa'azi, in ji Ubangiji yake da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce an zai ashira ta kalaqrabun, ka fara gargadar da danginka wanda kuka fi kusa da kusa. In za ka fara wa'azi, kai wa matarka, kai wa iyayenka, kai wa ƴaƴanka, kai wa ƴan uwanka, ƴan uwan uwanka, ƴan uwan ubanka, fare musu tukuna, sannan ka shiga kuma kowa kai masa wa'azi kuma. Amma daga gida ake farawa. In kyauta ce za ka fara ma daga gida za ka fara. Manzo Allah yana cewa ibda bi man ta'ulu. In za ka yi sadaka fara ba matarka, in za ka yi kyauta fara ba ta sai ƴaƴanka, sannan ka fito wajen ƴan uwa, sannan makota kuma. Ba ka ɗauke sadaka ka aika wani gari nan kwana garin ku baka ba su ba, wannan ba ta yi ba. Allah ya ce da annabi in za ka yi gargaɗin nan da Alƙur'ani fara wa danginka na kusa, Bani Hashim kenan da Banil Muttalibi, wa qad anzarahum jiharan. Manzo Allah fa sai da ya musu wa'azin a sarari, waɗannan da Allah yake musu wa'azin. Rawahu al-Buhari wa Muslim. Buhari da Muslim sun yi ruwayar wannan hadisin. Faqad ruya an karɓo, faqad warada ya zo cikin hadisi annahu sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah Allah ya ƙara tsira da aminci gare shi, qala ya ce Fi inzarihi, cikin gargaɗin nan da Allah ya ce gargadar da ƴan uwansa na kusa, ya ce ya ma'ashara Quraishin, ya jama'ar Quraishawa, ishtaru anfusakum, kowa ya ƙoƙari ya sayi ransa. Wato ku yi addini wanda yake Allah iya yarda da shi, shine sayan ran naku. La uguni ankum min Allah shay'an, ba zan iya maganta komai gare ku a wajen Allah ba in dai kun ki Allah din. Sannan ya juya wajen waɗannan ya ce ya bani Abdul Muttalibi, ya ku jama'ar Abdul Muttalibi, la uguni ankum min Allah shay'an, ba zan maganin komai gare ku ba in ba ku bauta wa Allah ba. Ya juya wajen ɗan uwan mahaifinsa kuma ya ce ya Abbasu, kanan ubansa ne, ya ce ya kai Abbas bin Abdul Muttalib dan Abdul Muttalib, la uguni anka min Allah shay'an, ba zan tunkuɗe maka komai ran tayar kiyama na azaba ba in dai baka imani da Allah ba. Sannan ya juya wajen ƴar uwarsa ya ce ya Safiyatu ammatu Rasulullah, ita ma Safiyar wato ƴar uwar uban manzo Allah ce. Yace ya ke Safiya, la uguni anki min Allah shay'an, ya ce ni fa in baki bauta wa Allah ba ran tayar kiyama karki takama da ni, ba zan miki maganin komai ba. Ka gani? Sannan ya juya kuma nan wajen ya kirawo ƴarsa ya ce ya faɗi masa bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ya faɗi ma ƴar manzon Allah, salini ma shi iki yin mali, ya ce duk abin da na mallaka ya faɗi ma tambaye ni kice kina son wani abu in baki, amma la uguni anki min Allah shay'an, amma in baki kadaita Allah kin masa bauta ba, wallahi ran ta kiyama ba zan iya maganta miki komai ba. Inji Annabi ya ga Fatima ƴarsa. Allahu akbar. Wato kaga yanzu sai ga dan malami yana takama wai ubansa malami ne yayi abin da ya ga dama, wai ai ubansa dare ɗaya zai addu'a Allah ya maka gafara, ƙarya ne wannan. Duk wanda ka ji ya ce kai abin da ka ga dama, ga wata aya in kai dare ɗaya Allah zai ma gafara, to wannan mutum ya nemi ya rudar da kai. Domin da haka ne da manzo Allah ya tsaya iya nan. Abin da ake so mutum ya dawama akan ibada, in ka tuba Allah ya ma gafara yau, to gobe ma sake ne wata neman gafara, kar ka sake sako dan dogara da cewa za a yi ma gafara. An ce dan takamar mai ɗinki ka dinga ragargaza koranka, duk ƙwaryar da aka fasa aka ɗinki ai ba za ta daidai kamar wacce ba fasa ba ko? To haka mutum dan takamar za ta yi istighfari ai ma gafara, to kar ka zama kangararre wanda baka tsoron Allah, domin yin laifin har ka ce za ka yi ta istighfarin yana daga nuna alamar kai jarumi ne baka tsoron saban Allah. Ya kiyaye mu. To kaga manzo Allah ya kare danginsa gaba ɗaya, da kanan uwa da kanan uba da ƴarsa ta cikin sama, yake kowa ya ji tsoron Allah. In ba ku ji tsoron Allah ba ran ta alkiyama wallahi ba zan hana Allah ya muku azaba ba. Allahu akbar. Wa fi riwayatin, ya zo cikin hadisin Annabi annahu sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah, Allah ya ƙara tsira da aminci gare shi, sa'ida ala Safa, wato shine ya to ya hau kan dutsen nan na Safa, sannan ba a yi masa irin wannan ginin an kare shi ba. Ya zo ya hau kan dutsen shi manzo Allah da kansa. Kaga ala yunadi, sai yayin nan ya soma yin kira yana ya bani adiyin libidu min Quraish, ya ku bani adiyin waɗanda suke cikin Qurayshawa, asalin Qurayshawa. Kadin sama u hakika sun haɗu, sai da suka haɗu kaf kabilar Larabawa bakin wanda suke maka, manzo Allah ya sa aka tara su duk rukuni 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 ga sunan, shi ko yawo kan tudun dutsen nan na Safa. Da ya tara su gaba ɗaya manyan manyan Qurayshawan nan. Faja ala allazi la yastati'u an yakhruja yursilu rasulan liyanzura ma huwa. Idan mutum ya tsufa nan ba zai iya zuwa ba, sai ya tashi mutum ya ce an ce Muhammadu ya ce a tare a Safa zai jawabi, ni ka ga ban da lafiya ko na tsufa ba zan iya zuwa ba, wani je ka zauna a gurin ka jiwo mana. Amma in mutum zai iya zuwa nan ba wanda bai tare a gurin dutsen Safa ba. Da manzo Allah yake tare sai ran da aka saukar da wa'anzir asira ta kalla karabi na ɗin nan. Ka gani? To yayin nan ba da Abu Lahabin da manzo Allah ya gama wannan kiran, wato ya ce ya bani wane, ya bani wane, ya bani wane, kowa ya ji tsoron Allah. Tun ba ku ji tsoron Allah kun bauta masa baranta alkiyama ba zan muku maganin komai ba. Bayan manzo Allah ya gama wannan jawabi, to Abu Lahab yana nan a gurin a zaune. Ka gani? Wa Quraishin da Quraishawa jin faqala, sai manzo Allah ya ce ara aitukum law akhbartukum anna khaylan bil wadi turidu an tajira alaikum a kuntum musaddiqiya. Manzo Allah ya ce abin da yasa na tara ku, wato ku bani labari yanzu in nace da ku akwai dawaki a kwarin nan na bayan Maka, kwazazzaban Maka suna nan cike da dawaki, amma dawakin nan an zo ne za a yaƙe ku, za ku gaskata ni ko ba za ku gaskata ni ba? Yanzu zancen nan da muke yanzu manzo Allah yake da manyan Maka, yake in nace a bayan garin nan akwai dawaki da abokan gaba an zo a timu da yaƙi, za ku amince ko za ku ce ƙarya nake? Ya tambaye su. Suka ce qalu ma jarabna alayka kadiban, suka ce ya Muhammadu, za mu yadda tun da muke ba mu taɓa jarraba mun ga kayi ƙarya ba tun da kake, saboda haka duk abin da ka gaya mana za mu yadda.
Kala sai manzo Allah ya ce fa inni nazirul lakum bayna yaday azabin shadid. Yace to ni manzo ne mai gargaɗi gare ku, amma bayan gargaɗin nan in ba ku yarda ba akwai azaba mai tsanani za ta same ku in ba ku bi Allah kun bauta mar ba. Da manzo Allah ya faɗi wannan kalma, fa qala Abu Lahab, sai Abu Lahab la'anan nan sai ce masa tabballaka ala haza jama'atana. Abinda Abu Lahab yake da manzo Allah, kamar amunan mutum yayi magana ya gama ka ce da shi Allah wadan ka wani, haka ya ga annabi. Yanzu saboda wannan maganar kawai ka ce mu ji tsoron Allah in ba mu yarda ba za a yi mana azaba, saboda haka duk ka tara mu a gunnan ka ce da mutum to Allah wadanka. Haka ya ga annabi cikin taron nan. Allah ya kiyaye mu. To yana gama faɗa sai Ubangiji ya saukar da cewa tabbat ya da abil hajin wa tab, aka saukar da surar gaba ɗaya. Allah ya rama manzo Allah wannan magana. To me kace?
ولقد جناك على الدار من المؤمنين.
Wa kaje da naka ya Muhammadu, Allah ya ce ka kaskantar da sassaninka liman ta ba haka da waɗanda suke bin kamar da mu'mini da mu'minai waɗanda suka kaɗaita Allah. Wato duk mutumin da ya ga mu'mini ɗan uwansa ka riƙa tausasa musu, kar ka riƙa tsananta wa mu'minai kana ɗora musu abin da zai cuce su, ka zama nasara kenan. Domin nasara shi abin da yake so kenan, duk abin da zai cuci mu'mini sai ya kago shi an ɗora masa dan dai mu wahala. To in kai ma kana yin haka baka kwaikwayi annabi ba kenan. Annabi ba wanda yake tausasawa, domin da can zamanin wannan musuluncin wallahi kafiri in zai tafi akan hanya yadda yake bi bai sai bi tsakiyar hanya ba. A zamanin da manzo Allah ya samu budin maka, kafiri dama in dai ya gano sahabi yana tafiya ko musulmi kafiri sai ya koma gefen hanyar yana bi, bai sai bi tsakiya ba. Ka gani? To wannan abin da aka yi musu shine yanzu suke so su rama. Mu kuma imani yayi kaɗan sai tsoron sa ake ji. Allah ya kiyaye mu. Sai me kace?
وإن بغى كنا بريئا مما تعملون.
Fa in asauka, idan danginka ya Muhammadu ko kowane musulmi in danginsa suna saba masa saboda ya tsaya kan gaskiya, ka gani, fa kullum ka ce musu inni bari in ma ta'maluna, na kuɓuta daga abin da kuke aikata in dai ba za ku bauta wa Allah ba, amma ni ba zan bar abin da nake ba. To
وتوكل على العزيز الرحيم.
kada wa kar ka dogara ala aziz ga sarki marin jayi wanda ba abin da yake fin ƙarfin sa, arrahim sarki mai jin kai, ka fawwala lamarin ka gare shi, shine maganin komai.
الذي يراك في
Allazi yaraka yana taqumu, shine sarkin da yake ganin ka yayin da ka tsaya za ka yi sallah, Allah na ganin ka.
الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين.
Wata ɗan baka shine yake jujjuya ka, yana ganin jujjuyawar ka kai musulmi ko kai manzo Allah da dukkan mai sallah, Allah na ganin ka kana sallah, sannan Allah na ganin jujjuyawar ka yayin da kai tsaya kana sallah, da yayin da ka kama gwiwa, da yayin da ka sunkuya, da yayin da kai sujja, Allah na nan a gurin. In za ka yi mai kyau ka yi. Dan an ce ta'budullah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In za ka bauta wa Allah, bauta mar kamar yana kallon ka, domin in kai ba ka ganin sa to shi ba yana ganin ka. An ce to da yaya mutum zai iya bauta wa Allah kamar Allah na ganin sa, kamar yana ganin Allah, ya shi baka ga Allah ba? Aka ce sai ka kwatanta a zuciyarka. Mutumin da duk ka san yana da daraja a zuciya a idanka, to kwatanta irin daraja wadda za ka yi masa, to haka za ka yi wa Allah kuma. Ka ninka ninki 100 kan wannan. Ka san idan ubanka ne mai daraja, in za ka zo gurin uban ka gaishe shi, wani irin ladabi za ka yi mar? In sarkin ku ne mai daraja, in za ka gaishe shi, wani irin ladabi za ka yi mar? In malamin ka kafi ganin daraja, in za ka gaishe shi, wani irin ladabi? In mai gidanka ne za ka gaishe, wani irin ladabi? To irin wannan ladabin ka ninka shi sau 100 kai wa Allah irin ka. Ba ka zo sallah butsur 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 ka tashi, in mai gidanka ya ce wane ka saki hannun riga ka zo ka faɗa a ƙasa kai shiru sai abin da yake ba. Ba sai yanzu haka ake. Yanzu wani mai gidansa wallahi ya fi Allah a gurinsa. Dan yanzu wani mai gidansa in ya ce wane, in ya taho a dudduke a dudduke zai zo, idan ya zo ya kwanta ya sai da kai, da zai minti 10 ba zai daga ba sai mai gidan ya ce kaza kaza tukuna. Amma in zai sallah kan minti 3 ya gama, saboda bai ga Allah din a sarari ba. To ka gani, to Allah ya ce ko da baka ga, to wallahi ya fi Allah a gurinsa. Dan yanzu wani mai gidansa in ya ce wane, in ya taho a dudduke a dudduke zai zo, idan ya zo ya kwanta ya sai da kai, da zai minti 10 ba zai daga ba sai mai gidan ya ce kaza kaza tukuna, uku ya gama, saboda bai ga Allah ɗin a sarari ba. To ka gani, to Allah ya ce ko da baka gani ba ina ganin ka. Fi arkani salati, cikin rukunin sallar ka ina kallon ka. Qa'iman kana tsaye ina kallon ka, wa qa'idan kana zaune ina kallon ka, wa raki'an ka kama gwiwa ina kallon ka, wa sajidan goshin ka na ƙasa ina kallon ka. In za ka yi mai kyau ka yi. Isajidina yayin da kuke tare cikin masu sallah, domin sallar mutum ɗaya wato ta inganta amma da ƙaramin lada.
Wanda ya sallah cikin jama'a zai samu lada 25. Ka gani, wanda ya shi kaɗai kuma zai samu lada ɗaya tak. Amma ɗayan ma ba zai samu ba sai ya san hukuncin sallah, ya san hukuncin ruwa, ya san hukuncin wakati. Da farko tukuna ya san hukuncin wakati da bazara, ya san hukuncin wakati zamanin ɗari, ya san hukuncin wakati zamanin damuna. Kaga ɗaya kenan, ya san rukuni ɗaya. Sannan ya koma ya san hukuncin ruwa a hanci da baki da kuma ido, ya san yadda ake alwala, alwalan ta inganta da yadda za ta ɓaci. Ka gani, ya san waɗannan. Ya koma ya san hukuncin kibla, yadda ake daidaitar kibla a sallah. Bayan ya san wannan, sannan ya zo ya iya Fatiha tsaf, ya san yadda ake karanta ta. In ya san wannan, ya san farillan sallah, ya san sunnonin sallah da mustahabbanta, da abin da zai ɓata ta a gyara ta ta gyaru, da wanda za a ɓata ta ba za ta gyaru ba. To shi wannan shine in yi sallah shi kaɗai sai a ba shi lada ɗaya. Amma in baka san waɗannan ba, in kai sallar kai dai ka kuɓuta, ba kafiri ba ne, amma baka samu lada ɗayan ba. To in baka san ko ɗaya ba cikin waɗannan kuma, in ka bi jam'i, in dai alwalarka ta tabbata akwai ta, to za a baka wannan ladan da Allah ya alƙawari guda 25 ɗin. To ashe wanda ya ware jama'a ya shiga wahala, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba ku san warewa daga jama'a sharri ba ne, ka ware kace kai ka fi kowa tsoron Allah, naka sha'ani za ka yi kai ɗaya, Allah ya ce ka halaka kenan. Haɗuwar musulmi Allah ce ba taɓa haɗuwa akan kuskure ba. Hata idi da za a yi shi akan kuskure, wallahi in dai mutum sun kai 1000 suka idin, Allah ka fi idin. Ka gani? Me yasa wannan maza Allah ya ce rufi'a an umma sai faɗa wannan siyana. Allah ya ɗauke wa al'umma ta abin da suka manta da abin da suka yi a kuskure, Allah ya ɗauke musu zunubin wannan, sai wanda suka yi da jahilci ko da ganganci shi za a rubuta musu. Amma kuskure al'umma annabi Allah ya ne muku gafararsa, mantuwa Allah ya muku gafararsa al'umma annabi. Ka gani? To saboda haka al-ijtima'u quwwatun wal iftiraqu halakatu. Idan kun haɗa kanku kun yi ƙarfi, in kun warware kuma kun lalace kenan. Shi ne aka ce sai bango ya tsage kadangare samu gun shiga. Da aka ga a sahun sallah ake haɗa kafaɗa da kafaɗa, don iblis ya rasa hanyar da zai shiga cikin ku. Ka gani? Saboda haka jama'a a riƙa haɗuwa. Manzo Allah yake in ba ku san rabuwa ita ce halaka ba. Idan aka ce ga kura ta ɓuya a wani guri, tana so za ta ci awaki, ta ɓuya ba wanda yake ganin ta, sai ga garken dabbobi kamar guda 100 suna ciki. An to an doso wajen kurar, tana ganin yawan su tana tsoron wacce za ta kama, sai wata guda ɗaya ta ware ta tsaya can baya, sai da wannan garken suka zo suka wuce tukuna, sai ita kuma shamo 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 ta to, kaga kura sai ta fito ta kama cikin sauƙi. Ita ɗaya ce sai ta ja ta tafi abinta. Haka shekan da mutum ɗaya suke. Duk abin da za su yi musulmi ku haɗa kanku daidai, to sai Allah shiga taimakon ku. Yadullahi ma'al jama'ati. Taimakon Allah na tare da inda kuka taru, amma inda kaga ɗan mutum ɗaya mutum biyu sun ware, wai su ne masu tsoron Allah, to ƙarya suke, halakakku ne. Allah kiyaye mu. To me kace?
إنه هو السميع العليم.
Inna wasu Ubangiji huwa sami'u, shine mai ji da abin da yake aikata na ibada na faɗar ku, abin da harshe yake faɗa duka Allah yana ji. Al'alim masani da abin da yake aikatawa da gaɓar ku da zuciyarku.
هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟
Inna unabbiukum, ba ku labari ya kafiran Maka da na duniya gaba ɗaya, alamar su da zama shayaɗi ga wanda shaytanu suke sauka gare shi.
تنزل على كل أفاك أثيم.
Har shaytan baya sauka sai akan mai yawan ƙarya, mai yawan ƙarya, mai yawan zunubi. Shi ne aka kwatanta da Musailamul Kazzab, wato ga yawan ƙarya ga yawan zunubi. Allahu akbar. Allah ya kiyashe mu da jahilci. Wato duk mutumin da aka ce yana aiki da jahilci yayi asara aikinsa. Ka gani? Dalili wato akwai wata kisa da na gani ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wata rana ya je manzon Allah zai shiga masallaci, sai ga Iblis a tsaye a ƙofar masallacin. Ka san manzon Allah yana ganin Iblis. To sai manzon Allah ya gan shi, da zai sai ya haɗa iyo. Ma turidu ala babil masjid. Ya nan ne kake jira a ƙofar masallacin nan? Wanda nan ba gun zaman ka ba ne. Manzo Allah ya tambayi Iblis haka. Sai Iblis ya ce eh, akwai abin da ya tsaye da ni. Yace me ya tsaye da kai? Yace waɗansu mutane biyu suna nan cikin masallacin nan, saboda su na tsaya nan. Yace su waye? Yace ga ɗaya can yana bacci.
Ga ɗaya nan kuma yana sallah, saboda sunan kasa shiga ciki. Yace a dukan su ne suka hana ka shiga ciki ko kuwa ɗaya a cikin su? Iblis ya ce ɗayan nake tsoro. Yace wanne? Yace mai baccin ne ya hana ni shiga. Sai manzo Allah ya al'ajabi, ya ce abin mamaki gare ka Iblis, ga wanda yake tsaye yana bauta wa Allah baka ji tsoronsa ba, sai wanda yake bacci bai san halin da yake ciki ba ma. Sai Iblis ya ce eh. Sai manzo Allah ya ce to me dalili? Faɗa min dalili. Sai ya ce ka ga wancan mai baccin kan? Yace na'am. Yace masani ya nemi sanin addini tsaf ya sani, amma wannan mai sallan nan kuma jahili ne, bai san abin da yake ba. Saboda haka na fi tsoron masanin, amma wannan in na je minti ɗaya sai in halakar da shi, amma wannan ko in nace zan taɓa yi in ba sa ba ni sai in halaka. Jama'a kun ji falalan neman sani, jama'a su makaranta. Addini ba yiwuwa sai da sani, ba yanda za a yi mutum ya ce yana tsoron Allah bai san Allah ba. Da jahilci ba taɓa samun jahili mai tsoron Allah ba ko ƙwaya ɗaya. A ce wane jahili ne sannan wane mai tsoron Allah ne ba taɓa samun sa ba. Domin duk ibadar da yake ɓatacciya ce, yanzu dan Allah baka san mutum ba, baka taɓa ganin sa ba, yaushe za ka yabe shi kai masa kirari har ya ji daɗi, ya zama wannan yaban ya dace da shi? In baka san shi ba, in baka san danginsa ba, baka taɓa ganin sa ba, garin yaban wata sai ka zage shi. Wai ka yi laifi kenan. To haka mai bautar Allah bai san yadda ake bautar ba, sai ya laifi a bautar ba sai ni bai na ta shi mai bauta ne. Allah ya kiyaye mu. Jama'a cikin makaranta. Yanzu kamar zamanin nan namu da mutum za a je wani gari a so maka kafin ya zo ya sa a gaban shi ne malamin sa, har yana tafiya yana jayayya da mutane. Wa ana ji a ƙasar Allah ya ce kaza alqur'ani, sai alqur'ani sai ka jawo ta ka tsora kan itacen nan ma ba ya ta zauna ba. Fasara alqur'ani ga ta an gama ta, duk wanda ya kauce daga cikin wannan ya halaka. Duk abin da mutum ya ja maka ka duba ba gan shi a Suyuti a rubuce ba, fasara sa ba ta haka ba, ka duba a cikin sawi ba ga haka ba ne. Wallahi cikin tafsiran nan da aka gama, duk wanda ya fassara alqur'ani da ra'ayinsa dan aya ta faɗa abin ya kawo lika da wani mutane ta alƙiyama sai Allah ya kona shi. Manzo Allah ya ce ma fassara alqur'ani bi ra'ayihi fa la tabawwa maq'adahu fil nar. Wanda ya tunani ya ga aya alqur'ani ya lika ta a gurin ba haka aka rubuta ba, wallahi Ubangiji yake shi ya zai zauna kujerarsa a wuta. Yanzu abin da ake kenan, sai kawai a so ƙasar a zo mutum kai baka je makaranta ba, baka san hakikar abin ba, ka yi tsaye kuma ka ce kai lalle wannan abin haka yake. Wanda yayi shi ya san halakacce ne, kai ma halakar da kai. Allah ya kiyaye mu. Ai karatu mutum ya san abin da yake ciki, ba mutum ya zama ana juya shi kamar waina ba. Ka gani? Domin Ubangiji yakan jarabi bayansa da abu na bala'i domin ya ga irin imaninsu. Ya taɓa ganin wani kirista da mala'ika Jibril da Allah ya aiko shi ya jarrabi imanin waɗansu mutane guda uku. Mutane ne guda uku, Allah ya ce Jibril ga mutane can guda uku, ina so ka jarraba su a cikin ga wane ne mafi imani. Sai su to ɗayan su ɗin nan wato mutum ne wanda yake cikakken mutum amma ba da gashi a ka, kansa ko ɗaɗɗe ne sukul. Wannan rashin gashi ya dame shi, ba dama ya tuɓe hularsa cikin jama'a sai ta kallo, abin ya dame shi. Wannan ɗayan su wato albarka ce da shi, wato ba kuturu ne ba da yatsu, abin ya dame shi. Wannan kuma na ukun su makaho ne ba da ido. Mala'ika Jibril Allah ya ce ka je ka jarraba su maga irin imanin su. Yace to, ya gaggaya masa yadda zai. Farko sai mala'ika Jibril ya sauko da surar mutum, ya samu wannan mai sanko da farko, ya masalama yana zaune. Da ya zo sai ya ce masa assalamu alaikum, ya ansa. Ya ce kai bawan Allah me kake jira nan? Ya ce ni mutum ne, abin da yana tashi daga nan mutane duk sun tsarge ni, inda duk ne kallo na ake ba na sakewa. Ya ce ya me ya dame ka? Ya ce kai na ka gan shi ko ɗaɗɗe ne ko kuma ba gashi, wanda duk garin nan ba ne kan irin wannan. Sai ce to ya kake so? Sai ce daidai da zan sami yadda nake so in rabu da sankon nan, kai na yi gashi kamar na kowa. Sai ce yanzu na roƙi Allah ya mayar maka da wannan gashi za ka yi murna? Ya ce ƙwarai zan yi murna da gaske. Yayin nan sai mala'ika Jibril ya ce to, sai addu'a, sai shafa masa kan. Mala'ikan ya zama surar mutum ne suna magana. Sai shafa kan, sai Ubangiji ya mai da gashi a kan kamar bai taɓa jemewa ba. Ya gode masa. Da mala'ika Jibril zai tafi sai kawo raƙumi, malam wanda yake da ciki raƙumin. Sai ce to ga wannan raƙuma kuma in ta haihu ka samu abin cin abinci. Yake kai madalla madalla. Sai mala'ika Jibril ya wuce. Da ya wuce nan malam sai ya samu wancan kuturu a zaune.
Yana zaune jigun malaka Jibril ya masa salama. Da ya salama suka gaisa, yake me zaunar da kai nan bawan Allah? Sai ce eh, abin da ya zaunar da ni. Wato duk inda zai nan tsantsani na ake. Kasan nan tamu an ce ba a sana da kuturu, saboda haka na rasa yadda zan yi. Ita wannan ne kaɗai da nake ce wannan ne. Yace yanzu in ne maka addu'a Allah ya yaye maka wannan za ka yi munna? Yace ƙwarai kuwa zan yi munna. Yace to madalla. Sai addu'a sai ya tofa masa malam, sai ga yatsu jiki ya kyau kamar bai taɓa yin ciwon kuturta ba. Da zai tafi sai ya kawo malaka Jibril ya kawo saniya ya ba wannan kutu, ya ce to ga wannan in ta haihu ka sha nono. Ta sai ya wuce, yana tafiya sai ya tadda makahon can ya yi gurin a guri ɗaya. Ya masa masa ya gaisa, ya ce masa bawan Allah ya kake zaune a nan kai ɗaya? Ya ce bawan Allah ba ni da ido, ina son yawo ba mai mun jagora ni ko ba na iya tafiya. Saboda haka na zauna a nan. Ya ce yanzu in ne maka addu'a Allah ya mayar ma da ganinka za ka yi munna? Yake ƙwarai ko da gaske. Sai mala'ika Jibril ya addu'a sai ya tofa mar, sai Allah ya mayar da wannan ganin kamar bai taɓa makancewa ba. Ka ji mutum uku kenan. Shi kenan mala'ika Jibrilu ya ce ya koma ya ce Ubangiji na je abin da kake wa bawan nan na yi musu, yanzu ko me zan yi? Sai ce to ina so ka jarraba ka ga halin mutum dan adam. Yace to shi kenan malam mala'ika Jibril sai ya dawo wajen wannan na farko mai sauƙon nan, ya sauya kama shi mala'ika Jibril ya zo ya ma salama sai ya gaisa sai ya gaisa. Yace ta bawan Allah, to sannan kamun mala'ika Jibril ya dawo wannan raƙumi ya yi garke guda duk sun cika bakin kwarin gurin raƙuma. Sai mala'ika Jibril ya ma salama sai ya gaisa, ya ce bawan Allah wajen ka na zo. Yace to madalla menene? Yace ni matafiyi ne, ina cikin tsaka da tafiyar nan guzuri na ya ƙare, saboda haka abin hawa na ya ɓata, ina so cikin raƙuman nan naka ka taimake ni saboda girman Allah da ƙwaya ɗaya cikin raƙuman nan hau in isa garin mu. Sai su kai yake mu raƙuman nan ba ga rabar da su muke ko ƙwaya ɗaya ba ka tarar ba, har kawai in ɗaura raƙumi guda in baka dan zalin roƙo ka ce in baka sule uku ma ko sule huɗu kai guzuri, sai ka ce a baka raƙumi guda. Ka ji fa ya manta alherin da ya masa da, ko da yake ya sauya kama ba zai ce da shi ba, wai a ga irin imanin sa ya san Allah ne abin ko ba ya sun ba. Shi kenan malaka Jibril ya ce to kai yanzu ina ka samu dukiyar duk gaba ɗayanta wannan raƙuma haka da ba za ka iya ban ba? Yace dukiyar nan daga kakan kakana in na dinga ƙirga ma kakanni na 10 ma aka fitar da dukiyar nan. Yace masa haka. Ka ji mutum ba sarkin butulci. Yace to yanzu idan ka yi ƙarya ka yarda Allah sun hayayyafa. Yace ina so ka bani saniyar nan saboda girman Allah guda ɗaya in sayar in samu guzurin da zai riƙe in ci gaba in fitar da garin mu. Yace kai wannan mai bara ka cika zari, ka ce a baka ɗan guzuri ka riƙe sai ka ce a baka saniya guda. Yace to ai saniyar ba ta yawa ba, tun da na ce saboda Allah. Yace a yo Allah ya ce sai an ba da kaza ne, ka faɗi dai ɗan abin da za ka guzuri a san ma. Yace a ni ba za ka bani saniyar guda ba bana so. Yace to ba zan baka ba. Yace to kai yanzu da Allah ya baka shanun nan me ka bashi? Yace a da Allah ya bani ai ba rana ɗaya na samu ba, da kakan kakana ma haka ya da wannan shanun. Sai rana ɗaya ka ce a baka saniya guda. Yace to ya ce in ka yi ƙarya a maganar nan da kai Allah ya fadda su. Yace eh. Malaka Jibril ya ce to Allah ya ji ka. Sai ya wuce daga nan. Ya je malam sai ya samu wancan makaho yana zaune ya wanke ragga ga awaki, dama akuya ya bashi lokacin da zai tafi, akuya ba wannan makahon. Yace ya sha nono. Awakin malam suna yafa sun cika lardin su ma ga sunan. Ya ma salama ya ce bayan Allah nan kake zaune? Yace eh. Yace ni ma tafiyi ne nake tafiya guri na ya tsari, amma ina so saboda girman Allah ka taimake ni cikin akuyan nan taka, ka bani guda ɗaya in riƙe ko in yanka in gasa nama in riƙe ina ci ina ci har in je garin mu saboda girman Allah. Yace bawan Allah saboda Allah kace? Yace eh. Yace to saboda girman Allah zan baka, amma zan ma tambaya ɗaya. Yace to tambaye ni. Yace kai ko dan Allah me yasa ka tambaye ni akuyan nan? Yace abin da yasa na tambaye ka, ya ce saboda na san Allah ne baka wannan dukiya, saboda haka in an ce ka bayar saboda shi ba za ka ci ba. Yace eh gaskiya ne. Yace to tun da ka tambayan ni ma zan tambaye ka bawan Allah. Yace to ni ma tambaye ni. Malaka Jibril ya ce zai tambaye ni awakin. Yace tambaye ni. Yace to kai kuma dan girman Allah ya kai ka samu wannan awaki masu yawan nan? Sai ya ce in zan gaya maka yadda ne na samu. Yace ina nan zaune ni makaho ne da can, ina zaune na rasa yadda zan yi, sai wani mutum ya zo, da ya zo ya tambaye ni na gaya mar abin da ya dame ni, yayi addu'a ya tofa mun Allah ya mai da gani na, da zai tafi ya kawo akuya ƙwaya ɗaya kal ya bani.
Yace riƙa shan nono, to ita ce ta hayayyafa kamar haka. Yace to a cikin yanzu kayan da ka bani ɗayan, ya ce ka ce saboda Allah ne, ai ba ɗaya ba ɗaya bakin wacce za ta ce ka bar mai sauran, in ma za ka ɗiba duk tafi tafi, Allah ne bani ya bani wata. Ka gani? Shi kenan ya ce to Allah ya dukiyar ka albarka, in Allah da jikanka ma ba zai ji karewarta ba. Mala'ika Jibril shi kenan ya tafi sa. Ya je ya ga Ubangiji, Ubangiji ka fi mu sani dan kana gun ga yadda muka yi da bayanka. Yace to mala'ika Jibril na nuna maka kalilan ma tashkuruna, cikin bayina kaɗan ne masu gode wa Allah. Yanzu abin da ake ciki kenan, sai ka ɗau wahalar mutum ka gaya masa karatu yana bai san komai ba, ka koya mar karatu, ka koya mar addini. Dama wata nan da ya samu kasan sai ce kai jahili ne, shi yanzu ya samu malamin sa. Ka gani wata halaka ce ta wuce wannan? Allah ya kiyaye mu. Mutum duk ƙaryata malamansa saboda kasa ɗaya, ya ce waɗancan ba su da imani, ba su da ilimi, ba su san daidai ba, ba su san fasara alƙur'ani ba, a'a su masu son zuciya ne, masu ɓarna ne, makiya Allah ne, amma ne kasa ɗin nan da ya ji shi rana tsaka duk ya fi waɗancan daraja a wajensa. Wata halaka ce ta fice wannan? Mutum mai butulci kenan, duk abin da aka yi mutum sai ya butulci. Allah ya kiyaye mu. To me kace?
يلقون السمع
Ubangiji ya ce shaiɗanu suna zuba ji ga waɗanda suke bokaye da kuma masu yawan ƙaryar annabci kamar Musailamar Kazzab. Yulquna sam'a, suna shaiɗanun nan suna jefa ji gare su in sun ji mala'iku na magana, su zo su gaya boka magana ɗaya, shi ko shi ya tara ya ƙara a kai. Dama boka haka yake, wato maganarsa guda 100, guda 10 nan duk ƙarya ita ce gaskiya, guda 90 kuma duk ƙarya ce. Idan boka ya maka magana guda 10, to in an sa guda ɗaya gaskiya, guda tara kuma duk ƙarya. Allah ya kiyaye mu. To.
والشعراء يتبعهم الغاوون.
Wa shu'ara'u masu waƙa kuma argawuna halakakkuna biye da su. Mawaƙi ya halaka yana halakar da bayan Allah. Saboda haka in ka ji mutum wani mawaƙi ya yi waƙa, ka ji wani yana maimaita waƙar, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Duk mutumin da ya ji waƙa ya zo shi ma ya maida kamar yadda maroƙin ya faɗa, za a rubuta musu zunubi daidai da shi. Mai waƙar da ganga ne yake waƙar, da baka ne yake waƙar, kiɗa ake masa, busa ake masa, in dai ya waƙar kai ma ka zo kana tafa ko kana sana'a, kana kuma maimaita irin magana da ya faɗa a waƙar, wallahi zunubin ku daidai da kai ne. Wasu ara'u ya taɓa hudar gawuna. Mawaƙa halakakku na bin su suna maimaita abin da suka faɗa. Yanzu ya ka gani me ake ciki yanzu? Yanzu sabo ma da shedan ya samu kan bayan Allah, ba waƙar da harshen da kake ji ba, yanzu har waƙar ma da mutum baya ji yake. Dan zai samu zunubin mai kauri, sai ka ji mutum waya to yana waƙar Hindiya, bai san abin da ake faɗa cikin Hindiyan ba. In bai mana yayi waƙar ba ya tara zunubi da yawa. Ka hana ɗanka zuwa Islamiyya, ka ce a Islamiyya ana kaza ana kaza, to ya zo maka da waƙar da fara yana rawa kuma a gidan yana ta zai waƙar jambura wani ko wane ne, ka ƙyale shi ya yi wannan aiki da baka bar shi ya je Islamiyya ba. Ya zo maka da waƙar Hindiya kuma waɗanda ƴan wuta za su zance da irin harshen su. Allah kiyaye mu. To jama'a kun ji sharrin waƙa ko? Kan mutum ya sake ya ji maroƙi ya yi waƙa ya ce zai kuma faɗar abin da ya faɗa, to in kai haka ka halaka da zunubinka da nasa sawa'u. Allah kiyaye mu. To a zamanin nan namu ai baya waƙa, har mata ma yi suke a cikin gida. Wai mace in za ta yi niƙa ko za ta yi wani abu sai ta yi waƙa, mijin kuma yana ji yana jin daɗi. Allah kiyaye mu. Ba gani? Ka gani? Wato fi shi'rihim suna kwaikwayon irin waƙar da mawaƙan suka yi. Fa yaquluna bihi suna yin magana da irin waƙar wayar wunahu anhum, suna karɓo waƙar ga mawaƙan suna kwaikwayowa. Idan ana yi sai suna saurara, in sun gama su ma su riƙa yi. To kuma sun halaka kenan da su duk ƴan wuta ne sai in sun tuba. Ka gani? Kawai mazmumuna waɗannan duk ababen zargi ne, Allah ya ce zai musu azaba. To
ألم تر أنهم في كل واد يهيمون.
Alam tara ya Muhammadu baka sani ba ne, ai ka sani annahum su masu waƙa da masu kwaikwayon mawaka fi kulli wadin yahimuna, kowane kwari faɗa suke na magana. In magana mawaki faɗa zai, sai mawaki ka ji ya yabi wanda ya bashi son goma da irin sifar da za a yabi annabin Allah. Sai to mutukar yabo komai darajar ka kuma in ya roƙa baka bashi bai ya maka zamban da sai aure maka masa za a yi masa. Ba ruwansa da darajar ka, ka bashi dai. Ba ruwansa da wulakantar ka, kai dai ka bashi. Ko me kake in dai kana bashi kai ne na kirki. Haka zai faɗa a waƙar. Kai ma da kake kwaikwayo kamar haka zaka faɗa. A cikin waƙar wata kalmar in ka faɗa to ka kafirta kenan. Yanzu kamar akwai wani mawaƙi da yake wata waƙa yake Allah ya yarda ke karuwanci. Ka gani akwai mawaƙin na san da yake waƙa.
Yace Allah ya yarda take wannan karuwanci. To yanzu wanda ka je yana wannan waƙa ka zo kana maimaitawa, kaga shi faɗan nan da yayi ya kafirta. Sannan kai in ka maimaita kamar yadda yake kai ma ka kafirta kamar sa. Cewa Allah ya yarda ake sabansa, haka kafirai suka ce ai. Suka ce da walau sha'a da Ubangiji bai so ba ma abin nan duni ne ko da Allah bai so ba da ba su bauta wani ba in ba Allah din ba. Ka gani? To saboda haka cewa Allah ya yarda ɗin nan saban da ake masa to kafirci ne, Allah kiyaye mu. Idan mutum ya ce Allah ya sani mutum yake kafirci, to wannan gaskiya ne, amma bai yarda kuma ya kafircin ba. To Allah kiyaye mu. To me kace?
وأنهم يقولون ما لا يفعلون.
Ka gani? Sai jawo zunar hadda mawaƙa suna ƙetare iyaka madawa ja'an a wajen yabo da wajen zambo. In dai baka ba su ba komai darajar ka dama sai ka ji sun dangana ka da wanda yake ko Fir'auna bai fi shi kafirci ba. Ko mutum baya sallah kuma in ya ba su malam sai su yabe shi kamar annabi. To mawaƙa kenan da waɗanda suka maimaita abin da suka faɗa.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Wato annahum yaquluna, su masu yin waƙan nan ta zambo suna zamban mutanen kirki suna yaban lalatattu dan sun ba su. Yaquluna suna farfaɗin ma la yaf'aluna, abin da ba su aikata ba su riƙa cewa wani ya bani kaza. A roƙon ma wani an bai fan 10 sai ce jaka 10 ya bashi ko jaka guda a roƙon ma tukuna. To shi kuma lalatacce wanda zai kyautar abin da yake so kenan. Sai ba zai iya yanzu haka wani in kace ban saboda Allah ba nufan 10 wallahi ba zai iya baka ba. Amma idan aka ce ga mukiyin Allah ya zo wanda yake la'ananne a wajen Allah, zai masa roƙo, zai masa kiɗa, ya masa waƙa, balle ya ce zai masa faifai kuma a ji a duniya, sai ba ya san ɗari nan ya ciki. Amma in kace saboda Allah ba zai baka fan 10 ba. To ka gani waɗannan su ne manyan halakakku, Allah ya kiyaye mu. Illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suke ayyuka masu kyau min shi'ara'i, wato daga mawaƙan. Domin a cikin mawaƙan akwai masu yin abin kirki, akwai wanda a waƙar sa yaban annabi zai tsara, wani yaban saban annabi zai tsara, wani kuma yaban mutanen kirki zai, wani kuma addini zai waƙa a cikin waƙar tasa. To wannan shine waƙe ba waƙa ba. A harshen Hausa in ka ji an ce waƙe, to wannan ko yaban annabi ne ko kuma waƙar addini aka shirya dan mu gane ta. Waƙa kuma ta halaka kenan, Allah kiyaye mu. Wa zakarullah suna ambatan Allah cikin waƙar tasu kasiran da yawa da yawa, lam yashghuluhum shi'ra an zikri, kuma yawan waƙar bai hana su karanta alqur'ani ba, bai hana kuma su salatin annabi ba, bai hana su tasbihi ba. Wanda tsaro sannan kuma suna yi wa kafirai zambo, suna zagin kafirai a cikin waƙar. Min ba da ma zulmi, bayan su kafiran su suka fare musu zambo a waƙa, to su kuma suka shirya tasu waƙar musulmi sai su zambaci kafiran. Ayyau dil kuffara lahum, su kafiran dama su suka fare musu zamban, to su ma a ciki sai su mai da zamban kamar yadda suka yi musu. To wannan babu zunubi. Amma waƙar fa ba irin waƙar kiɗa ba. A waƙar kiɗa ko mutum ya zage ka, in ka zage shi kayi laifi. Waƙe dai irin kamar yadda domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran an ce a irin wannan, wata ran ya kirawo abin nan mawaƙinsa, dan manzo Allah akwai wani mawaƙi nasa wanda ake ce masa Hassanu dan Sabitu, shine gwanin waƙa a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya san yadda yake wa annabi waƙa, manzo Allah ya ji waƙar mai daɗi ce. To shine wata ran manzo Allah yake ya Hassanu, yake na'am, ya ce kafirai sun mana waƙa mun ji labari a Maka wacce suka yi mana habaici mu musulmi. Yace Hassanu ya za mu yi? Sai Hassanu ya ce ya Rasulullahi ka banni zan je in musu waƙe wanda zai zare su daga mutuncinsu, kamar yadda in gashi ya faɗa a cikin damamman gaya za a gano bakin sa a zari, haka zan musu waƙar da za su zare musu mutunci kafiran nan. Hassanu ya ce da manzo Allah zai iya yin wannan. Manzo Allah ya ce to kar kai garajen yin waƙar, ka je wajen Abubakar Siddiq, shine masanin danganan Larabawa, duk Larabawa ya san asalin su, ɗan uwana daga ciki ya san asalin su, wanda ba mu haɗa dangi ba ya sani, to saboda haka je ya ware maka waɗanda za su yi wa zamban. To manzo Allah ya bashi izini ya je ko ya tsara waƙan, har akwai ma a nan inda shi mai wannan mai sawi ya kawo waɗannan baitocin, dan ba za mu tsaya karanta su ba dai yayi. To cikin irin waƙen da Hassan yayi ya gama ya kawo manzo Allah ya karanta ya gani ya ce yayi daidai. To irin wannan waƙen ba laifi ba ne, amma waƙar yaban wani banzar gari dan ya baka kuɗi ko wata banzar gari wacce ma ta ki aure, ka san mace in aka ce ta ki aure za ta iya tuka tuwo a ci, za ta iya zuba ruwan sallah, tace ba za ta yi aure ba, za ta zauna wai ke neman kuɗi ke ibada, wallahi in ta shekara 100 tana riƙar wuta ce. Kina da sauran ƙarfi ba ki aure ba, Ki ce wai sana'a za ki yi ki tara ne. Mace tun da take ba ta da wani abin da za ta yi sai aure, shi ne hanyar shiga aljanna. Amma matan mu na yanzu wallahi duk wacce ta aure to irin wuta ce, dan daga yawon gulma sai yawon hada zina sai yawon cin zali, abin da za ta rayu a ciki kenan. Mutanen da akwai waɗanda suke kin yin aure, amma kan da ibada ba abin da suke, wata sai ta wata guda bata fito waje ba. Allah ya saka Rabi'atul Adawiyya, kowa na da labarin ta, ita ce a mata aka ce ran da mijinta ya rasu take to bari mu zauna mu bauta Ubangiji mu samu abin guzurin da mijin nan nawa. Tana ibada, tana ibada. Ran nan sai waɗansu waliyai suka ji labarin ta, an ce mijinta ya rasu, sai suka ce mu je mu aure ta. Wane ka zo mu je tsakanin ni da kai a cikin mu ka duba wanda kake so su aure. Ka ji waliyai ba kishi malam, saboda sun san Allah shine zai ba ta miji a cikin su din, ba za su yi kishin auren ba sai an ɗaura auren. Dan mutum baya kishin matar da ba matarsa ba, wanda kuma ta zama matarsa ba kai kishi ba, ka fita daga addinin musulunci. Maza Allah ya ce inna abi Ibrahim gayurun wa ana gayurun minhu. Ubana Annabi Ibrahim mai kishin matarsa ne, amma ni har na kishi ma kishin matana. Yanzu idan zamanin nasaran nan kace kishi za a yi, sai a ce ku rabu da shi ba gidaje kansa bai waye ba. Ka bata kamar jaka tana yawo, ta haɗa ado tana yawo tana fasikanci, shikenan sai a ce ai wani kansa ya waye. Kai ne wayayye, Allah kiyaye mu da wayewar kai. To, wani wannan da suka zo suka yi mata salama, ta ansa, ta fito ta tsaya daga cikin soro suna waje, ta gansa. Ta ce su wane ne, dan ba za ta leka idan ta gansu ba. Dan mazala ya ce duk matar da take ta buɗe ƙwayar idanta ta ga namiji daidai wanda ba mijinta ba muharraminta ba, dan ta alƙiyama sai an buɗe idan an cika shi da wuta. Dama in kana so in baka san fasika a mata ba, in kana so ka gane fasika wacce duk kaga zaka sa ido, ita ma ta sawo ido ƙwaya kuɗi da ita, wallahi fasika ce ita. Matar kirki dama in dai ya kama sai ta ga mutum, to kana tana kallo in ta ga za ta wura sai ta kauda kanta. To ɗaya za ta gani ba za ta ƙara ba. In tafiya za ta yi idanta ɗaya ta lulluɓe da mayafi sai yana gane mata hanya mu a nan. Amma ka ga idanun duk lulluɓe su suke gaba ɗaya matan. Sannan kuma ta bi gefen hanya, sannan kar ta sa warwaro, kar ta sa ƙarfen kafa. Kar kuma ta ƙunshi in dai kika san tsakanin zuwan ki unguwa da za ki fita waje ya rage kamar kwana 7, to dama ki dinga sa wani abu kina wanke kafar ki, kar ki ko lalle a jiki. Kar ki sace ki tafi unguwa mutane na ganin jan kafar lalle a jikin ki. In dai kin ba da gaskiya aure sunnar annabi ne, sai dai in auren kwalla ne. In ba ni kwalla in baka yata, to wannan ba a zancen wannan auren. Aure ne kunshe da haramun. An shirya haramun an yi shi, an zo kuma an haifi ƴaƴa waɗanda suke za su rusa sunnar annabi. Kullum sai lalata bulla take, saboda auren ba a shirye shi akan yadda aka ce a yi shi ba. Allah kiyaye mu. To Rabi'atul Adawiyya ta tambaye su waye, wannan yake ni ne Malik bin Dinaran, wannan kuma ya faɗi sunansa. Ka gani? Shikenan sai ta ce to me ya taku? Suka ce mun ji kin mijinki ya rasu kuma kin gama idda, muna so a cikin mun nan ki auri wani. Ta ce to aini